To alhamdulillah, gaskiya muna fuskantar waƙi'o'i da yawa. To amma gaskiya ba mu taɓa fuskantar waƙi'a mai daɗi. Don gaskiya ma cewa wannan waƙi'a ce mai daɗi wanda gaskiya bata sa mu kuka ba, bata sa mu damuwa ba, illa ta sa mu farin ciki ne da kuma imanan wa taslima. Ta sa mu samun yaƙini. Sannan kuma mai ta ɓangaren mutanen gari, hakikatan sun nuna mana tausayawa da kuma cewa to yanzu laifin me aka yi? Idan a baya an ce an tare wa Buratai hanya, shi yasa aka yi mana wannan ta'addanci, to yanzu kuma me ya faru? Yawa, to har waɗansu al'umma suna ganin cewa ita wannan gwamnatin jihar Kaduna tana so ne ta yi ƙoƙari ta mai da ala dole sai 'yan ƙungiyar Malam Zakzaky sai sun zama 'yan ta'adda. Yawa, to saboda target ɗin su kenan, wanda kuma in Allah yadda ba za su cimma wani target ɗin nasu ba.
Ya zama da ya kusan bagatatan ba bagatatan ba. Tunda tun kusan ranar sati da dama dai, tun kamun lokacin da ake ta cewa ya zana makarantun 'yan uwa wanda zai rushe akalla wajen 40 da wani abu. To ana ta je za a yi ba za a yi ba za a yi ba za a yi ba, ranar sati da kurin sai gashi kwatsam ya zo, an je Fudiya ta Hayi an rushe, an je Fudiya ta Tudun Wada an rushe, an zo nan har asibitin Kausar shi ma duka da aka rushe rushe a Hayi. To kuma muna dai ta zama dai za mu jin tsammanin cewa lallai fa tunda ya fara ba zai bari ba. Nan makarantar ma tabbas cewa ita ma ɗin ba za ta sha ba. To ilau kuwa jiya da jiya wajen ƙarfe 2n dare sai ga su sun shigo, suka zo suka fara wannan ta'addancin nasu. To alhamdulillah, mu dai nan dai dama abin bai zama baƙo a gurinmu ba, tunda tun 2015 dama tunda aka je aka rushe gidan malam, kaga ba gidan ko wata makaranta za ta gagara a ce an rushe ta.
To kuma yanda ba muka samu labari, tun wajen ƙarfe 4 na yamma, 5, 6, aka dinga ganin bakin fiska suna shigowa suna kekewaye unguwan har dare. Domin wannan mun samu labari daga bakin makiya, su ma sun ce lalle sun ga bakin fiska wanda suke zuwa suna bincike da kuma ma 'yan uwa.
Abin da ya shafi gudunmawa ta wajen al'umma akan cewar kada su rusa ba, illa iyaka kawai akwai makwabcinmu wanda ya yi ƙoƙari ya bambanta wannan ba makaranta ba ne, wannan makaranta, saboda kasanto akwai wani gida a kusa da makaranta. To sai zama cewa ya iya ƙoƙarin shi gurin nuna musu cewar wannan ba makaranta ba ne, wannan ko makaranta ne. Amma ba don haka ba, ba don shawaran da ya bayar ba, da sun haɗa har da gidan makwabcin namu.
To alhamdulillah, muna nan dai muna ƙoƙari dai ganin dai da kuka gani dai an je an sun je sun yi abin da suka yi, mu ma kuma gashi nan dai mun zo mu ma mun dan killace, kuma muna ƙoƙarin mu shashshare mu gyaggyara, yara su da su ci gaba da karatu. In ma suka ƙara rushewa ma kuma za mu zo mu ƙara killacewa kuma mu ƙara sa yara su ci gaba da karatu. In dai ba su daina mu ma ba za mu daina ba har ranar shahada mu insha Allah.
Ɗalibanta za su kai aƙalla za su kai 600, daga 500 dai zuwa dai 600 insha Allah.
To alhamdulillah, kamar da kake gani yanzu mafi rinjayen waɗanda suke cikin nan gurin ɗalibai ne na makaranta. Yanzu Allah yadda muna ta ƙoƙari mu shashshare guri ne wanda Allah ta'ala ya yarda da yamma za a zo a ci gaba da karatu. Saboda ba don komai ba illa iyaka sun yi abin ne domin a shiga aikin ta'addanci. Saboda menene? Yau idan aka ce an rusa ma muhallin da kake zaune, an rusa ma makaranta, to yara a nan ne suke samun tarbiyya ta yadda ba za su zama 'yan shaye-shaye ba, ba za su zama 'yan ta'adda ba. Amma sai zama cewar an rusa ma muhallin da za ka zaunar da yara ka musu karatu. To me gwamnati take so? Tana so ne akan 'ya'yanmu su taso da ta'addanci a kwakwalwansu, su taso da shaye-shaye. To saboda haka in Allah ya da abin da suke buri ba su samu ba. Saboda me? Ba a karantar da mu ta'addanci ba. Domin inda aka karantar da mu ta'addanci, to da wannan abun ma da ba a zo kan shi ba. Saboda menene? Tun daga faruwar waƙi a 2015 har zuwa yau ɗin nan, ba a taɓa samun wani rahoto aka ce ga wani jami'in tsaro ko na ɗan sanda ko wani soja wanda 'yan uwa suka tsare shi a hanya suka sare shi. Muna da makwabta 'yan sanda, muna da 'yan uwa 'yan sanda, muna da makwabta sojoji. To amma har zuwa yanzu babu wani rahoto da aka samu cewar ga wani ɗan uwa ya je attacking ɗin gidan wani ɗan sanda ko wani gidan wani ɗan siyasa ko gidan wani jami'in tsaro. Saboda haka ba za su samu abin da suke so ba. Karatu kuma za mu ci gaba da karatu insha Allah.